Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirinmu na labaran Channels tare da ni Abubakar Salihu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an leƙen asiri da su tabbatar an sako dukkanin mutanen da aka yi garkuwa da su kuma a cikin aminci. A cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman akan kafafen yada labarai ga shugaban ƙasar Garba Shehu ya fitar, ta ce Buhari ya nuna damuwa game da karuwar hare-hare a Kaduna da Niger, musamman ma akan ɗaliban makarantu. Shugaban, wanda ya bada umarnin ƙara girke dakarun tsaro a yankunan da suke ƙara zama haɗari, ya shawarci jami'an da su yi aiki da hankali da dabaru wajen tabbatar da an sako ɗaliban da aka sace a cikin aminci. Shugaba Buhari ya ce yawan sace ɗaliban da ake yi a makarantu, musamman a jihohin arewacin Najeriya, zai haifar da wani gagarumin koma baya ga harkokin ilimi da kuma yadda iyaye za su riƙa kai 'ya'yansu makaranta. Ya kuma yi kira ga gwamnatocin jihohi da su bayar da haɗin kai ga shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na tabbatar da aminci ga makarantu wanda gwamnatin tarayya ta runguma. To nan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya yi kira ga sojoji, wato ya kira ga sojoji, 'yan sanda da jami'an tattara bayanan sirri da su tabbatar an kuɓutar da dukkanin ɗaliban da aka yi garkuwa da su tare da tabbatar da cewa an ceto su a cikin ƙoshin lafiya. Buhari ya yi wannan kira ne a cikin wata sanarwa da kakakinsa Malam Garba Shehu ya fitar a Litinin ɗin nan, inda shugaban ya kuma nuna damuwarsa akan yawan hare-haren da ake kai wa jihohin Kaduna da Niger waɗanda suke karewa akan ɗalibai. Duk da cewa ana samun ci gaba wajen tura ƙarin jami'an tsaro zuwa yankunan da ke fama da rikicin, shugaban ya nemi jami'an tsaro da su hanzarta kuɓutar da dukkanin ɗalibai maza da mata a waɗannan yankuna tare da tabbatar da sun koma gidansu cikin ƙoshin lafiya, a cewar sanarwar. Shugaban ƙasar ya ƙara da cewa matsalar garkuwa da ɗalibai wacce ke yawan faruwa a arewacin Najeriya na mai da hannun agogo baya wajen zuwan yara makaranta a jihohi da dama a baya-bayan nan wajen samun ilimi. Shugaba Buhari ya kwatanta ayyukan garkuwa da mutane a matsayin ragwanci kuma da abin kyama, yana mai yin Allah wadai da lamarin wanda yake shafar iyalai da ma ƙasa baki ɗaya. A nan kuma rundunar 'yan sandan birnin Abuja ce ta ce ta kama wani gungun masu aikata laifi da ke kaiwa masu satar mutane bindigogi da makamai waɗanda suke addabar birnin na tarayya. Sa'annan kuma 'yan sanda sun ce sun kama wani mutumin da ya yi ƙaryar sace kansa domin tursasawa kamfanin da yake yi wa aiki biyan kuɗin fansa. Ana dai zargin mutumin da haɗa baki da matarsa domin yin ƙaryar sace kan nasa. Kakakin rundunar 'yan sandan birnin Abuja ya shaida wa manema labarai cewa suna ci gaba da gudanar da bincike, kuma da zarar sun kammala binciken za su gabatar da mutanen a gaban kotu domin yanke musu hukunci. Ƙungiyar gwamnonin jihohin kudancin Najeriya ta yanke shawara akan matakai daban-daban game da makomar ƙasar nan a taron da ta gudanar a ranar Litinin a birnin Lagos. A sanarwar da gwamnonin suka fitar, wacce shugabansu gwamna Oluwarotimi Akeredolu na jihar Ondo ya sanya wa hannu, sun bayyana goyon bayan su ga kasancewar Najeriya a matsayin dunkulalliyar ƙasa. Gwamnonin sun ce dole ne shugabancin Najeriya ya kasance na karɓa-karɓa daga yankin arewaci zuwa kudanci, kuma ana son shugaban ƙasar da za a zaɓa a shekarar 2023 ya fito daga yankin kudancin Najeriya saboda abin da gwamnonin suka kira tabbatar da adalci. Gwamnonin kuma sun amince da wasu buƙatu da suke son a aiwatar da suka shafi taro, wato da suka shafi tsaro da yi wa kundin tsarin tare da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan kwaskwarima da kuma dokar man fetur. Hakanan gwamnonin sun tabbatar da buƙatar 'yan sandan jihohi. Sun ce dole ne duk wata hukumar tsaro ta nemi izinin su gabanin ƙaddamar da samame a cikin jihohinsu. Ƙungiyar gwamnonin kudancin Najeriya ta koka akan yadda a cewarta ake nuna son kai wajen tabbatar da adalci a Najeriya, tana mai cewa ya kamata duk wanda za a kama a bi doron doka da 'yancin ɗan ƙasa. Sun dai tsayar da ranar 1 ga watan Satumba shekarar da muke ciki ta 2021 domin ƙaddamar da dokar hana kiwo da za ta fara aiki a dukkanin jihohin kudancin ƙasar nan. Sun kuma yanke cewa dole ne a raba kuɗin da ake cirewa daga asusun tarayya na gidauniyar 'yan sanda ta ƙasa a tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi. Ƙungiyar gwamnonin kuma ta yi fatali da matakin da Majalisar Dokokin Najeriya ta ɗauka na cire batun aikawa da sakamakon zaɓe ta hanyar intanet daga dokokin zaɓen ƙasar nan.
Hakanan ƙungiyar ta kuma zaɓi jihar Legas a matsayin shalkwatar ƙungiyar gwamnonin kudancin Najeriya. To yanzu dai muna Legas ɗin, inda Majalisar Dokokin Legas ta amince da sauyin ƙudurin dokar manyan laifuka ta jihar, wacce za ta hana 'yan sanda gabatar da mutanen da ake zargi da laifi a gaban 'yan jaridu. An gabatar da ƙudurin ne ta hanyar zaɓen da aka gudanar ta murya da kowa ya tura, kuma mataimakin kakakin majalisar Wasiu Osholokun Sani wanda ya jagoranci zaman da aka yi a ranar Litinin. Osholokun Sani ya ce sashin doka na 9 a cikin baka na sabuwar dokar da aka gabatar daga maganganun da aka yi game da dokar ya nuna cewa akwai buƙatar 'yan sanda su daina gabatar da mutanen da ake zargi da laifi a gaban 'yan jarida. Eshelekun Sani ya ce kamata ya yi a riƙa yi wa waɗanda ake zargi ɗin mu'amala ta mutuntaka da kuma ɗaukarsu a matsayin mutane waɗanda ake zargi. Ta yanzu da muna shiyar kudu, inda tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya musanta rahotannin da ake yadawa cewa zai kafa sabuwar jam'iyyar siyasa gabanin babban zaɓen ƙasar nan da za a yi a shekarar 2023. A ƙarshen makon da ya gabata ne jaridu a ƙasar nan suka ruwaito cewa tsohon shugaban ƙasar zai aiwatar da shirinsa na buɗe sabuwar jam'iyyar siyasa. A cikin wata sanarwa da mataimakin shugaban ƙasa akan harkokin yada labarai Kehinde Akinyemi ya fitar, ta ce Obasanjo ba shi da shirin kafa sabuwar jam'iyya a yanzu ko ma a nan gaba. Obasanjo ya ce masu yada wannan labaran ƙarya kamata ya su je asibitin ƙwaƙwalwa a duba kwakwalensu. Ce na gama da wani lamari na siyasa, amma idan aka yi la'akari da matsayina a Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya, ba sai ka yi maganar matsayina a duniya ba. Ni ko da yaushe ƙofa ta a buɗe take ga duk masu son jin ra'ayina ko matsayata ko kuma neman shawarwarina akan wani abu da ke gudana. Zan yi iya bakin ƙoƙarina ba tare da na goyi bayan kowa ba ko kuma wata ƙungiya. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta ce ta kama wasu 'yan Boko Haram da ake zargi a yayin wani aiki da ta gudanar a yankin Muna na jihar Borno. Daraktan yaɗa labarai na sojojin Onyema Nwachukwu ya ce bataliya ta 195 ƙarƙashin shirin haɗin kai da kuma haɗin gwiwar 'yan wato wannan rundunar CJTF aka yi wannan aiki. Nwachukwu ya ce an ƙwace gurneti daga hannun mutanen da ake zargi da gatari guda da mota guda da kuma babura biyar. An karɓe wayar salula biyu ƙirar Tecno da Infinix da man fetur da yawa da baƙin man juyan ababen hawa. Ya ƙara da cewa an ƙwace ƙwayoyi da ake sha hankali ya gushe da na ƙara ƙarfin jima'i da maganin ƙwari da wasu sauran kayan abinci. Ya ce dakarunmu sun zagaye dukkanin yankin a yayin wannan atisaye kuma sun lalata sansanonin 'yan ta'adda, sun kuma dirawa wasu a ƙauyen Laɓe waɗanda suka yi ƙoƙarin guduwa, amma an samu nasarar cafke su. Yanzu kuma sai Kano, inda hukumar Hisba ta jihar Kano ta haramta amfani da mutum-mutumi ga masu shagunan sayar da kaya da teloli, inda ta ce yin hakan ya saba wa addinin Musulunci. Shugaban hukumar ta Hisba Muhammadu Sani Ibn Sina ya ce amfani da mutum-mutumi ya saba wa dokar Musulunci. Ya kuma kara da cewa tuni ma'aikatan hukumar za su fara safarar duk wanda aka kama da saba wannan doka da kuma za a hukunta shi. Kafar yada labarai ta Muryar Amurka ta zanta da wasu masu shagunan sayar da kayayyaki akan yadda suka karɓi wannan sabuwar doka. Muhammad Subha ya ce wannan sam bai dace ba saboda mulkin demokuraɗiyya ake a Najeriya ba na musulunci ba. Shi kuwa Abubakar Aliyu Abubakar ya ce wannan zance bai yi daɗi ba domin ita kanta sana'a ai jihadi ce. Mutum yana sana'arsa ne domin ya rufa wa kansa asiri, sa'annan ana ƙoƙarin cewa ba zai yi amfani da wani abu wajen tallata hajarsa ba. Babbar jam'iyyar adawa ta Birtaniya ta zargi gwamnatin ƙasar da yin sakaci bayan da ta tabbatar da ƙudurinta na ɗage galibin takunkumin da aka ƙaƙaba saboda cutar corona. Ita ce ƙasa ta farko da ta ɗauki irin wannan mataki a yayin da ake samun ƙaruwar masu fama da cutar. Prime Minister Boris Johnson ya ce yana sa ran sassauta matakan cikin makonni 2, ya kuma danganta hakan ga nasarar da aka samu a shirin rigakafin cutar. To da wannan Shirin namu zai ja birki, albashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sannan kuma shirin namu zai ɗora inda gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ziyarci garin Damasak da ke kusa da tafkin Chadi domin ƙarfafawa al'ummar yankin ci gaba da gudanar da aikin noma a daidai lokacin da damuna ta fara zama a yankin. A yayin ziyarar ta Zulum, gwamna Zulum ya ba da umarnin tattara bayanan iyalai 3,000 da za a baiwa tallafin kayan aikin gona da suka haɗa da ingantaccen iri da takin zamani da injin ban ruwa da kuma maganin kashe kwari domin ganin sun koma gonakinsu da taimakon jami'an sojin Najeriya. Mai magana da yawun gwamnan Isa Gusau ya ce wannan shine karo na biyu da iyalai 3,000 za su ci gajiyar irin wannan shiri na samun tallafin kayan noman rani da ma na damuna, kuma an shirya kowane iyali guda na ɗauke da mutane akalla shida, abin da ke nuni da cewar mutane 18,000 za su amfana da shirin. A watan Janairun da ya gabata, gwamnan ya ziyarci Damasak ya domin sanya idanu wajen raba iri da takin zamani da maganin kashe kwari har ma da injinan ban ruwa da kuma naira 5,000 da aka tallafin naira 5,000 da aka baiwa manoma 1,200 waɗanda yanzu haka ke girbe amfanin gonarsu, waɗanda suka haɗa da albasa da shinkafa da kuma tattasai. Gwamnan ya kuma sha alwashin ci gaba da tallafa manoman domin ganin sun ci gaba da ayyuka a gonakinsu bayan kwashe tsawon shekaru 6 ba yi aikin gona ba saboda rikicin Boko Haram wanda ya addabi yankin a shekarar 2014. A nan kuma ƙungiyar OPEC ta da ƙawayenta, wato ta ƙasashe masu arzikin man fetur da ƙawayenta, na ƙoƙarin cimma matsaya akan yawan man fetur ɗin da za su riƙa fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare, wanda zai yi tasiri akan tattalin arzikin duniya. Ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur ɗin na son ta ƙara yawan man fetur ɗin da take fitarwa kafin shekarar da muke ciki ta zo ƙarshe. Hakan zai sa a samu raguwa a farashin man tare da taimakawa wajen tada komaɗar tattalin arzikin ƙasashen duniya waɗanda annobar corona ta yi wa illa. Rahotanni sun ce wannan reshe na ƙasashe masu arzikin man fetur da ake kira da OPEC Plus sun yi matuƙar rage yawan man fetur ɗin da suke fitarwa a bara bayan da annobar corona ta sa aka samu matuƙar raguwa a yawan man fetur ɗin da suke fitarwa. Sai dai shirin ya fuskanci cikas bayan da haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta nemi a sake nazari akan yawan man fetur ɗin da aka amince mata ta fitar a ƙarƙashin matsayar da ta cimma da OPEC. Daga ƙetare kuma, 'yan sandan duniya na neman ɗaya daga cikin 'ya'yan tsohon shugaban ƙasar Mali Ibrahim Boubacar Keita ruwa a jallo akan batan daban da wani ɗan jarida ya yi a shekarar 2016. An fara neman Karim Keita bayan da wani ɗan jarida Brema Toure ya bata akan wani labari da ya bankaɗo wanda ake ganin zai taɓa kimar Karim ɗin. Karim dai ya shigar da ƙara a gidan jaridar da Brema ke aiki da mai suna El Sphinx akan zargin da suke yi masa na cewa yana da hannu akan batan ma'aikacinsu. Wata kotu a ƙasar ta yi watsi da ƙarar, daga nan kuma sai babban editan jaridar ya fara gudun hijira. Karim ya tsallake rijiya da baya na ƙoƙarin kama shi da sojojin da suka kifar da gwamnatin mahaifinsa suka yi a watan Agusta shekarar 2020. Sai dai rahotanni na cewa yanzu haka yana Ivory Coast yana ci gaba da rayuwarsa. Ƙasashen Rasha da Iran da Turkiyya sun dakatar da ayyukan diflomasiya a ƙaramin ofishin jakadancinsu da ke garin Mazar Sharif na arewacin Afghanistan, a yayin da mayaƙan Taliban ke ci gaba da samun galaba a dannawar da suke yi zuwa yankuna da dama na ƙasar. Jakadar Rasha a ƙasar Afghanistan Zamir Kabulov ya ce dakarun gwamnatin Afghanistan sun miƙa gundumomi da dama ga mayaƙan Taliban ba tare da nuna turjiya ba, kuma hakan ya sa akwai rashin tabbas game da halin da ake ciki a ƙasar. Dannawar da ƙungiyar Taliban ke yi cikin sauri ta janyo matuƙar damuwa akan cewa rundunar sojin Afghanistan za ta wargaje da zarar dakarun ƙasashen duniya a ƙarƙashin jagorancin Amurka suka kammala ficewarsu daga ƙasar.
To daga fagen wasanni kuma, ranar Laraba ne ake sa ran ƙungiyar PSG za ta bayyana tsohon kaftin ɗin Real Madrid Sergio Ramos ga masoya bayan, wato magoya bayanta, a matsayin sabon ɗan wasanta da ta kulla yarjejeniyar shekaru 2 da shi. Ramos ya rabu da tsohuwar kungiyarsa ta Real Madrid bayan shafe shekaru 16 yana taka mata leda tun da shekarar 2005. A tsawon lokacin da ya kasance a Madrid kuma tare da ɗan wasan mai tsaron baya, ƙungiyar ta lashe kofuna 22, ciki har da kofunan gasar zakarin nahiyar Turai guda huɗu. A cikin watan Yuni Sevilla ta yi wa Ramos tayin yarjejeniyar shekaru 5 game da albashi mai tsoka domin sake haska mata bayan shafe shekaru 16 da rabuwarsu. A nan kuma ɗan ƙwallon Brazil Neymar ya ce burinsa shine ƙasarsa ta buga wasan ƙarshe na cin kofin ƙasashen Amurka ko Copa del America da Argentina. Brazil ta kai wasan ƙarshe na gasar da take ɗaukar bakunci bayan da ta samu galaba a kan Peru da ci ɗaya mai ban haushi. Dan wasan PSG ɗin ya haskaka a wasan da suka fafata da Peru, inda ya baiwa Lucas Paqueta ƙwallon da ya zira a ragar Peru. A ranar Laraba da misalin ƙarfe 2 na dare Argentina za ta fafata da Colombia a wasan kusa da na ƙarshe. Sai a ranar Lahadi da za a buga wasan ƙarshe na gasar a tsakanin Brazil da ƙasar da ta samu galaba a tsakanin Argentina da Colombia. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa.